Sake saduwa a daidai wannan lokaci. Yau Alhamis mun zo muku da wata 'yar faɗakarwa wacce take insha Allahu za ta taimaki mutane da dama. A mutane masu alsa, ana ta faɗakar da ku akan cin abu soyayye ko mai yaji ko mai tsami ko kuma abu wanda yake zai tayar muku da hankali a ya ƙara wa ulcer ɗin kaifi ta ci gaba da damun ku a rayuwa. To wannan abun da ake gaya muku fa gaskiya ne, ya kamata ku lura, ku nutsu, ku yi abin da zai taimake ku. Wannan abun da kuke gani ba komai ba ne illa mai irin wanda ake yin abinci da shi, farin mai. Kuma abin da zai baku mamaki shine wai ƙosai ne fa wannan ƙwaya huɗu na matse wannan man a ciki, wannan da kuke gani a jikin ƙosai guda huɗu aka matso shi. To jama'a, ba ma waɗanda kuke da ulcer ba, wannan da kuke gani komai lafiyarka idan aka ce ya shiga jikinka kafin a ce ka ƙone shi, ba kowa ba ne ba ma yake exercise. To yau ka ci ƙosai guda huɗu, wannan ya shiga jikinka, gobe ma ko kuma da yamma ma, wasu suna da al'adar cin ƙosai da shan kunu da yamma ko koko. To kana sa wannan a jikinka, to ta ya za ka yi ka samu lafiya? Dan Allah dan Annabi jama'a, mu kiyaye da irin abinciccikan da muke ci domin inganta lafiyarmu. Wannan shine ɗan ƙaramin saƙon da nake son na isar muku. Dan Allah dan Annabi a kula wajen irin abinciccikan da ake ci. Na gode. KB Daurawa Online TV, mun gode. Don Allah idan wannan shine karanka na farko da ka kalli wannan bidiyon, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai wannan bidiyo da muka ɗora. Mun gode.